Shi yasa har ya mutu, shi sa har ya mutu da bakin cikin mu zai mutu, kamar yadda Malam ya faɗa. Duk da na san na gaya muku yayi karatun boko a tsatsinke, wannan shine matsalarsa, amma baya karanta constitution din. Ko mu alhamdulillahi Ahlus sunna wal jama'a baka buɗe mana ido, saboda da yawan mu sun haddace Alqur'ani, maganar Allah, sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk duniya in za a je mu yan boko ne, ba wani iskan dan boko da ya sai mu ba yan boko bane, babu shi. Ba wanda ya isa ce mu ba yan boko bane. Yanzu turanci muka yi, na rantse da Allah ba zai iya karanta wannan abin da na karanta daidai yadda na karanta shi ba. Abu na gaba da zan magana shine gemu da ɗage wando. Gemu, idan ka kalli gemu da yake magana a kai, lokacin da Kisra ya aiko mutane guri biyu gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gansu ba su da gemu, sai ya ce da su, waye ya ce ku aske gemu? Sai suka ce Ubangijinmu ne ya ce mu aske gemu, mana mai gidanmu, suna nufin shi Kisra ɗin kenan. Sai Annabi sallama kafin ma ya kira su zuwa ga tauhidi sai ya ce, ni kuma Ubangiji na ya umarce ni da in cika gemu in kuma datse gashin baki. Wannan hadisin malamai sun kai sun kawo, amma da ƙarshe Sheikhul Albani ya ce hadisi ne hasan. Wannan kaɗai ya ishe mu mu yi hujja da shi, balle da annabawa gemu gare su. Baka ji wancan ba ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kuma yana daga cikin annabawan da Allah ta'ala ya ce annabi ya koyi da su, da ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumin narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Liyasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Kai can ƙarshe sai ce ulaika alladhina hadakum Allah fa bihudahu muqtadi. Kuma suna ciki. To bambancin mu da shi shine iyayen mu sun mana tarbiyya. Tunda malam yake jan aya, in ya ɗauko ta sai ya dire, saboda ya zauna a gaban iyayensa. Iyayensa sun mai tarbiyya, sun sa shi makaranta allo, sun sa shi makaranta addini, sun sa shi a makarantar boko. Shi sa ya ja aya, ya ja hadisi babu kuskure. Kuma in ya ga dama ya turanci. Amma kai ya haramta a gare ka ka ja aya Alkur'ani har mutuwarka. Shi yasa kake ƙoƙarin koya mutane ta'addanci, saboda kai dan ta'adda ne. Sannan daga wando, hadisai da dama sun yi magana akan ɗagin wando. Akwai hadisi na sallama yana cewa ma wato tufafin mumini rabin ƙauri ne. To wannan wa yake waiwa isgilanci? Annabi sallama ya koyar da abu, ka zo kana zagi. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine a cikin bayanansa da yana threatening mu, yana intimidating mu, yana threatening mu, yana intimidating mu, saboda ya ce da shi da yaransa duk wanda ya magana a kansu za su tare shi ko za su.